بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 20 kenan? 20 ga watan uku miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Laraba daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab, wanda yake unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Don uwa, kafin mu shiga cikin tafsiri, duk mai hankali ya kamata in ya sara ya duba gatarinsa ya ga me ya saro. Ana azumi zai zo zai zo, yau gashi mana goma. To yadda ka ji ma a goma, wata rana kuma haka za ka ji an gama azumi. Kasuwa ce, dole wasu za su ci riba, dole wasu za su yi asara. Wani ɗan kasuwa yana asara ne a dalilin shi ya buɗe wa kansa ƙofar da zai yi asara. Da bai buɗe ba, da bai yi asara ba. To haka wannan dama da Allah ya bamu, wani shi yake siyan asaran da kuɗinsa, shi ya zaɓi ya yi asaran saboda rayuwarsa ce, haka yake so ya yi. So ɗan uwa, ka yi amfani da damarka. Kaga wannan tafsirin da muke ba kullum za a yi ba. Yawa watakila rana ita yau ana magana saura kwana 2 ko 3 mu rufe. Na gaya muku azumi na 20 ko 19 zan sallami kowa, kowa ya cika rigansa da iska. Goman ƙarshe ko ka yi ibada ko ka yi bacci ko ka yi zage-zage, wannan matsala ka ce. Yawa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. So yan uwa, mai amfani da daman da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu. In bacci kake so ka yi, ka yi haƙuri, za ka mutu. Ai wani na nan ya yi bacci sama da shekara 10,000 bai tashi ba. To kai ma in ka shiga baka san shekara dubu nawa za ka yi ba kafin a tashi kiyama. So yi amfani da damanka. Duniya ba wurin hutawa ba ne. Yawa kar ka miƙe ƙafa, kar ka shagala. Babu abu mai daɗi irin a ce a irin wannan wata mai albarka ka ɗauki azumi, ka buɗe rayuwanka da karatun ƙur'ani, ka yi sallan asubahi, ka yi azkar, kuma ka zauna kana halartar tafsirin alƙur'ani mai girma. Sannan bayan ka tashi ka je cikin shagulgulan rayuwarka. Me ya kai wannan daɗi? Wallahi ba za ka haɗa wannan rayuwar Da rayuwan wanda ba haka ya tsara rayuwarsa ba. Sai uwa mu yi amfani da lokacinmu mu ribace shi. Fatanmu Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. To idan ba ku manta ba, jiya mun fassara aya ta farko, haka ne ko? Ko a saki? Allah ya ce abasa wa tawalla, karanta.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Allah ya ce wa annabi abasa, ya ɗaura fuska, wa tawalla kuma ya juya baya. Allah ya yi magana da siga lil ghaib, wato ana magana da sigan wanda kaman baya gurin, kaman labari ake bayarwa. Ya ɗaura fuska ya juya baya, alhalin ga ka a wurin. Madadin a ce abasta wata wallaita, sai aka ce abasa wata walla, ya ɗaura fuska. Shi wa kai in ka san labarin ka san wa ya ɗaura fuska. Ubangiji ya sa kai wannan ababin girmamawa da mutuntawa ga matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine malai ce kala annabi sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi, annabi ne ya daure fuskarsa, wa a'rada kuma ya kauda kansa. Me yasa annabi ya daure fuska? An ja'ahu al'a'ma, a dalilin makahu ya zo gare shi, ai bi sababi muji'il a'ma ilaihi, a dalilin wannan makahon da ya zo gurinsa. Shi wannan makahon ba laifin shi ba ne, dan baya gani, ko ba haka ba? Dan da yana gani ya san abin da annabi ya shagaltu da shi, to kaga kenan da zai ja jiki in annabi ya gama da wayancan sai ya zo. Dan haka wannan hanzari ne Allah ma yake ba annabi sallallahu alaihi wasallam akan matakin da ya ɗauka, da kuma hanzari ga shi makahon akan yanke annabi da yi a lokacin da yake tattaunawa da wayannan shugabannin Qurayshawa. Malin ya ce wa sababu nuzuli hadhihi as-sura, dalilin saukar wannan sura, anna qauman min ashrafi Quraish, akwai wasu mutane cikin manya-manyan Qurayshawa, kanu inda annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka zo gaban annabi, wa qad tama'a fi islamihim, annabi yana ta kwaɗayin su musulunta, saboda musuluntansu zai haifar da alfanu a cikin al'umma. Annabi na cikin tattaunawa da su, fa aqbala ilaihi rajulun a'ma, sai kawai ga wani mutum makaho ya tunkaro annabi, wa huwa Abdullahi ibn Ummi Maktum, shine sahabin annabi da ake kira da suna Abdullahi ibn Ummi Maktum, wa kana min khiyaris sahaba. Kuma abin mamaki, duk da makaho ne, amma yana cikin fiyayyun sahabbai, yana cikin managartan sahabbai. Na farko ladanin annabi ne. In ana ƙirga ladanan annabi a Madina, Abdullahi ibn Ummi Maktum yana ciki. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bar mai kula da gari idan zai yi tafiya ko in an tafi wani jihadi. Fakariha sallallahu alaihi wasallam an yaqta alaihi Ibnu Ummi Maktum kalamahu, sai annabi bai ji daɗi ko ya kyamaci yadda wannan sahabi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo ya datse masa zancen da yake yi da wayannan manyan Qurayshawa. Fa a'rada anhu. To wannan shine dalilin da yasa annabi ya kawar da kai. Shi ya zo yana lalibe, yana ya Rasulullah arshidni, ka shiryatar da ni, ina neman ƙarin bayani. Shi kuma annabi sallam ya shagaltu da wayannan, a tunaninsa za su musulunta saboda an fara shawo kansu. To zuwan wannan makawo ke da wuya, shikenan sai suka yi tafiyar su. Shi kuma annabi sai bai ji daɗi ba, sai Allah ya saukar da wannan aya yana zargin annabi dan me yasa zai yi haka. Sai Allah ya ce wa ma yudrika, kai annabi me ya sanar da kai ya Muhammad, la'allahu yazakka, ta yi shi wannan makawo shine zai tsarkaka. Shi Allah ya yi nufi da tsarkaka, shi Allah ya yi nufi da imani. Ai imani ba abu ba ne da ake siya a kasuwa. Imani nufi ne na Ubangiji ga zuciyar da ta dace ta karɓi wannan, sai Allah ya bata.
Ai la'alla al'a'ma, ta yi shi wannan makaho, ya tadahharu min adh-dhunubi bil amali salih, ya tsarkaka daga zunubinsa a dalilin ayyuka na ƙwarai da zai yi, bi sababi ma ya ta'allamahu minka, a dalilin abin da ya koyo a wurinka. Tunda annabi wahayi ake masa, annabi zai koyar da shi musulunci, zai koyar da shi tauhidi, zai koyar da shi zakka, zai koyar da shi azumi, zai koyar da shi tsarki. So ta yiwu ya zo ya koya kuma ya amfana har ya amfanar da wasu. Don haka me yasa zaka bijire mai? Allah ya ce aw yadhakkaru, ko kuma ma ya wa'aztu, ay yatadhakkar, ya wa'aztu, fayatta'izu bima ta'allamahu min al-mawa'id, sai ya zamanto ya wa'aztu, ya tunatu a dalilin wa'azin da ya ji daga cikin wa'azin da kake yi. Fatanfa'ahu dhikra, sai wannan wa'azin da ya ji daga gare ka sai ta amfane shi, ai al-mau'iza, wannan wa'azi din. Dan haka me yasa zaka kau da kai? To yanzu sai Allah ya zo da details na inda annabi ya karkatar da hankalinsa da kuma inda ya ainihin wato jaye hankalinsa daga gare shi. Sai Allah yake gaya mai inda ya sa hankalinsa ba a nan alkhairin yake ba, inda bai mai da hankalin ba a nan alkhairin yake. Sai Allah ya ce
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Allah ya ce wa annabi amma man istaghna, amma kaga wannan da ya wadatu. Kaga usulubin Qur'ani baya kiran suna, sai dai ya ba da adireshi. Bahaushe ce mai kaza aljihu baya jibirin as. Yawa, kaga wannan da ya wadatu ya zo wai shi ya zo ya tattauna da kai, ya nemi ƙarin bayani akan addininka don zai musulunta, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Allah masanin zuciya ya san zuciyar da take nufin imani. Da haka Allah ya ce wa annabi fa anta lahu tasadda, sai kai kake mai da hankalinka gare shi, ka tara tunaninka, ai tuqbilu alaihi biwajhika, ka fuskantar da fuskanka gare shi, wa hadithuka, da maganarka, wa huwa yadhharu listighna, wa huwa yadhharu listighna wa ank, shi kuma yana nuna ya wadatu ma da abin da kake faɗa masa, wal iradu amma ji'ta bihi, ya bijire ya kauda kai daga barin abin da ka zo da shi. Shi ba qur'anin ba ne damuwarsa, shi ba magana ka ba ne damuwarsa, shi kawai girmansa ya fi damuwa da shi, matsayinsa shi a duniya ya za a yi a matsayinsa na balarabe baƙuraishi kuma mai hannu da shuni, yau ga bayi sun bi ka makaskanta, a zo a ce addinin da in an shiga da bawa da ɗa ɗaya ne, da mai kuɗi da talaka ɗaya ne, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. A zo za a zo a zauna a ce a majalisi ɗaya, madadin ma a ce ranarmu daban na ranar su wagairuhun kuma daban, amma duk za a zo a jame a zauna. Su wannan su ne abin da ya fi damunsu. So kuma ka lura ko a addini a yau, duk mai irin wannan ɗabi'ar za ka ga ba abin da addini yake ƙaruwa da shi, sai dai ma addini ya cutu a dalilinsa. Da haka Allah yake cewa annabi, kai ka mai da hankalinka saboda kana kwaɗayin ya musulunta. Sai Allah ce wa ma alaika Allah ya zaka. To me zai cutar da kai ya Rasulullah in bai musulunta ba? Sai me? In ya musulunta kansa yawa, in ya ƙi musulunta kansa yawa. Wa ma alaika Allah ya zaka, me zai cutar da kai dan bai tsarkaka ba? Ai ayyu shay'in alayka fi Allah yuslim, menene zai cutar da kai dan bai musulunta ba? Wala yahtadi, dan bai shirya ba. Fa innahu laysa alayka illa albalagh. Aikin da muka dora maka isarwa, naka kai wa'azi, naka ka isar. In ka isar ba dai ya ji ba, shikenan ka gama aikinka. Shi yasa Allah ya ce wa annabi lasta alaihim bi musaitir, Kai ba mai tilastawa ba ne. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba a tura ka ka zama wakili ba. Wa ma anta alaihim bi hafiz, kai ba a ce ka je kai gadi ka ga waye musulunta waye bai musulunta ba, wanda ya musulunta yana aiki da musulunci ko bai, duk wannan ba a dora maka ba. Kai naka kai wa'azi. So zuciyar da Allah yake nufinta da shiriya za ta karɓa. Da haka wa ma alayka Allah ya zakka. Da haka fa innahu laysa alayka illa al-balagh fala tahtam bi amri man kana hakaza min al-kuffar. Ka daina damun kanka bi amrin, da wani lamari, man kana hakaza min al-kuffar, ga duk wanda ɗabi'arsa ta zama haka cikin kafirai, mai girman kai, mai ɗagawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tatridil ladina yad'una min dunillah, wala tad'u wala tatridil ladina yad'una, wala tatridil ladina yad'una, wala tad'u wala tatridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Karka kuskura ka ce za ka yarfar da waɗanda suke bautar Allah saboda su talakawa ne, don wasu masu kuɗi wai za su zo su karɓa addini. Su wa'annan fa suna bautar Allah safiya da maraice. Ka sani wanda ya musulunta kansa yawa, wanda bai musulunta ba kansa yawa. Don haka zunubin suna tare da su, haka ma alherin suna tare da su. Don haka ka daina matsanta wa kanka sai su wani sun zo sun karɓa addini. In ka kori mabiyanka na gaskiya, to ƙarshe sai ka je ka fada cikin ramin azzalumai. Ina fata kun fahimta. Sai Allah ya ce wa annabi, wa amma man ja'aka yas'a, amma kaga wanda ya zo gurinka yana gaggawa, yana sauri, wasala ilayka musri'an, ya zo gare ka cikin gaggawa, fil muji'i, wurin zuwarsa, taliban minka, yana mai buƙata daga gare ka, an turshidahu, ka shiryatar da shi, ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, wa ta'idhuhu bi mawa'idillah, kai mai wa'azi da wa'azin Allah, ka karanta masa alqur'ani. Kaga wannan wanda ya zo, fa anta anhu talaha, sai kuma kai annabi ka zama kana ko oho, baka damu da lamarinsa ba. Ai ta tashaghalu an, kana basarwa, kana share shi, wa ta'ridu wa tataghafal, kana kauda kai, kana kamar baka san ma ya zo ba. To wannan fa innahu ibn wa huwa yakhsha, shine mai tsoron Allah, shine mai san musulunci, shine na Allah. Wa'ancan da ka mai da hankali cikon fili ne, eh, cikon fili ne, kuma ba abin da suka isa su yi. Ai saƙon na Allah ne, Allah ne mai taimakonka. Saboda haka ko su musulunta ko kasu musulunta, Allah shine mai taimakon addininsa. Don haka wannan da ya zo maka shine mai tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin annabi. Allahu akbar. Tun daga nan duk ran da Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo wurin annabi, annabi na girmama shi, har yakan cire rawaninsa ya shimfiɗa masa, ya ce maraba maraba da wanda Ubangiji na ya zarge ni a kansa. Ya shimfiɗa mai, ya zaunar da shi, ya mutunta shi. Talaka, makahu, mai lalura, Allah a kansa ya yi adalci. To me ya tsammaninka ga abin da ma bai kai haka ba ko ga abin da ya fi haka? Wa man asdaqu minallahi haditha, wa man asdaqu minallahi qila. Allah ya gane da mu. Sai Allah ya ce wa annabi,
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Muna ban abin gaba gaba ne. Kalla, Allah ya ce wa annabi a'a, kar ka ƙara. Shine kalla, kar ka ƙara, kar ƙara yin haka. Innaha tazkira. Ai shi alqur'ani wa'azi ne, tunatarwa ne. Ai innaha tazkiratun ka'inatun fi suhufin. Alqur'ani tunatarwa ne ka'ina, tabbatacciya, wanzajjiya, fi suhufin, a cikin takardu, Aka rubuta shi mukarrama, wadda ake girmamawa, mukarramatun inda Allah, wato alqur'ani abin girmamawa ne a cikin takaddu a wurin Allah, lima fiha min al-ilmi wal hikma, saboda abin da ke cikin alqur'ani na ilimi da hikima, aw li annaha nazilatun min al-lawhil mahfuz, ko kuma saboda alqur'ani abu ne da aka saukar da shi tun daga lauhil mahfuz. Alqur'ani littafi ne mai darajar sha'ani, shi yasa alqur'ani littafi ne mai albarka. Duk wanda ya lazimce shi, duk wanda ya abuce shi, ya yi imani da shi, ya karanta shi, ya nemi fahimtarsa, wallahi sai kaga Allah ya sa mai albarka a cikin rayuwarsa. Da haka Ubangiji ce fi sufin mukarrama, sai ce marfu'a. Shi alqur'ani mai maɗaukakiyar daraja ce, ay rafi'atul qadri inda Allah. Alqur'ani mai maɗaukakin daraja da matsayi ne a wurin Allah. Mutahhara, kuma alqur'ani abin tsarkakewa ne, an tsarkake shi, ay munazzahatun, an tsarkake qur'ani, la yamassuha illa almutahharun, ba ma wanda yake isa ya taba qur'ani sai waɗanda aka tsarkake, ba sai masu tsarki ba. Kun zaka muka saba faɗa ko? Yawa, to mu ne aka tsarkake ko mala'iku kenan? Na'am, mu aka tsarkake ko? A ba mu aka tsarkake ba, ai mu masu yin tsarki ne. Ka sai idan aka ce mutahhar, wanda aka tsarkake, mutahhir, hir in kai wa ha'un kasara ya zama ismul fa'il, wanda ya tsarki. Ai ka sa ko ta aya da muke karanta a Qur'ani, ba na so ku kai ni gurin yau, ba na jin magana wallahi, da ake cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba Qur'ani sai masu tsarki. To shi ayi ce da kai aka maka Allah, ni baka fassara ni daidai ba. Kuma waye gaya maka Qur'ani ake nufi? Kai waye gaya maka? A ina ka gano wannan? Ai ka koma inda ayi ce innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu, ba mai taba shi, shiwa kitabun maknun ko qur'anun karim? Ai sai kun faɗa kitabun maknun. A ina muka fahimci haka? Saboda abin da yafi shahara a larabci, ad-damiru ya'udu ila aqrabil mazkur. Kullun shi damiri wakilin suna, idan aka yi amfani da shi, ka kira suna, ka kira suna, ka kira suna, sai kuma a na gaba sai ka yi amfani da wakilin suna, to a ƙa'ida wakilin sunan yana komawa ne ga sunan da yake kusa da shi. Kenan da ya ce innahu laqur'anun karim, ya gaya maka shi alƙur'ani littafi ne mai daraja, ko ba haka ba ne? Sai ya ce fi kitabin maknun, a cikin wani littafi tsararre wanda shine lauhin mahfuz. Sai ya ce la yamassuhu, ba mai taba shi. Ai labari ne, ba ma hani ba ne. Inda hani ne, wannan la nafiya ce ba nahiya bace. Inda hani ne sai a ce la yamsashu. Ba kuna fahimta na? La yamsashu, ah, magana yazo, kar ya taba shi, kar wanda ya kuskure ya taba shi. Sai a ce mana kuma illal mutahhirun, sai waɗanda suka yi tsarki. Amma sai ce la yamassuhu, ai ba mai taba shi, shiwa kitabun makanun, illal mutahharun, sai waɗanda aka tsarkake. To da Allah su aka tsarkake? Mala'iku. To amma mutane su zo su yi ta gardama, su yi ta gardama. Ba na so mu shiga wannan, ku yi haƙuri, in wata gaba ta zo gaba wallahi za mu warware ta. Ana taɓa ƙur'ani da alola ko ba a taɓawa? Mai haida tana iya ɗaukan ƙur'ani ko ba ta iyawa? Sauran mutane su daina buga kan mutane, suna ɓata wa mutane lokaci akan ma abinda ma anzalallahu biha min sultan, ko kuma akan abinda ga fahimtar magabata da maganganun malamai, sai a zo a tsuke a wani rami, kuma ramin ma ba kai baka gama fahimtar abubuwan da ke cikinsa ba. Allah ka yafi mana. Allah ya ce ai munazzaha, Shi Qur'ani littafi ne wanda aka tsarkake, la yamassuha illa almutahharun. Ba ma mai iya zuwa ya taba inda Qur'ani yake sai waɗanda aka tsarkake, masunatin an shayatin wal kuffar. Kuma alqur'ani an tsare shi daga shedanu da kafirai. Shi yasa in ka zama mai yawan karatun Qur'ani, shedan ba zai iya kusantanka ba. Ba za a ce ga wani mai aljanu, ga wani menene, kai ka bar ƙofar a buɗe. Rufe kanka da karatun Qur'ani, rufe kanka da addu'o'i, za ka zauna lami lafiya saboda kana ɗauke da mai maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka dinga duba min time ɗina. Ina ne? Bi aidi ko safara, wanda shi wannan alƙur'ani yana hannun safara, wasu mala'iku waɗanda suke jakadun Allah, su ne jakadu tsakanin Allah da annabi, wanda su suke rako alƙur'ani in za a saukar da su. A safara, daga da aka samu safara, embassy, daga da aka samu safir, ambassador. Me aikin ambassador? Shi ne wanda yake mai shiga tsakanin ƙasa da ƙasa, ko yana wakiltan ƙasansa da ƙasan da aka tura shi jakadanci. To haka su wa'annan mala'iku jakadu ne na Allah wajen zuwa da wannan alƙur'ani zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan alƙur'ani yana hannunsu. Ai almala'ikatu alladhina yusaffiruna bil wahyi bayna Allahi wa rasulihi, mala'ikun da suke tahowa suke zuwa da wahayi tsakanin Allah da manzansa. Sai malin ya ce mina safara. Kalman safara an ciro ne daga safara, wahiya sa'yu bainal qawm, shine kai komo tsakanin mutane. Ai kaga shi alqur'ani an mai sauka sukutun da guda a daren lailatul qadar, daga lawil mahfuz zuwa baitul izza da ike sama ta ɗaya. To daga sama ta ɗaya zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka shekara 23 da watanni ana abu ɗaya. Abu na faruwa sai Allah ya turo wahayi, abu na faruwa sai Allah ya turo wahayi, wa haka za har Allah ya kammala saukar da wannan alkur'ani mai girma akan bayinsa. Sai Allah ya ce kiramin, su wa'annan mala'iku masu daraja ne, suna da mutunci, ai kurama'un ala rabbihim, suna da daraja, suna da mutunci, suna da kima a wurin Ubangiji. Sannan barara, masu cikakkiyar da'a da biyayya ga Allah, ai atqiya, masu tsoron Allah, muti'una li rabbihim, masu yi wa ubangijinsu da'a, sadiquna fi imanihim, masu cikakkiyar gaskiya game da imaninsu. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake ba da labarin yadda mala'iku suke kasancewa a game da shi. Allah madaukakin sarki a suratu al-anbiya, in ban manta ba, yake cewa wa qalu takhadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, wa hum min khashyatihi mushfiqun. Abin mamaki, ka dubi girman mala'ika. Wallahi akwai mala'ikan da ya fi duniyan nan girma su 10, duniyan nan kaf. Amma idan Allah ya yi magana, faɗuwa suke duk su suma gaba ɗaya, gaba ɗaya, saboda tsabaragen tsoron Allah. In Allah ya gama magana aka sariyar da tsoron, sannan sai mala'ika Jibril ya tashi, sannan sai su tashi, sai su fara tambaya, ma za ƙala rabbukum, mai Ubangiji ya ce? Sai ƙalul haq, Ubangiji ya faɗi gaskiya, a ya ce za a yi kaza, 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 za a yi kaza. Sai mala'ikun sama ta bakwai su gayawa ta shida, ta shida su gayawa ta abin nan, wa haka za har a gayawa ta ɗaya. Lokacin da aljanu masu yawon satan ji sun hau junansu, suna jin ɗan tattaunawan mala'iku, sai su fuski kalma ɗaya, sai na sama ya gayawa na ƙasa, na ƙasa ya gayawa na ƙasa, har su samu su yi fasin fasin su sauko da kalmar, sai a je a gaya wa boka. Kai kuma tun da ya rena maka hankali, shine mai gani har hanji, Wanda ko hanjin jikinsa baya gani, amma wai yana ganin naka kuma ka yadda. Ya riga ya gama da kai, ya san ya shanye hankalinka. Bari Allah ya samu wata gaba wata rana mito nan silili akan bokai. Ka san bai san komai ba, arne ne dan iska, kazami kazami, kana neman kazami, mugu, azzalimi. Shi yasa sambol din boka ƙarya, ha'inci, cin amana, haddasa husuma, raba kawuna. Kuma yau su ne mutane a cikin al'umma. Kaga malami na shan wuya, to ba boka ba ne. Yawa, ba boka ba ne. Kaga malami kuma wataƙila ya zauna lafiya, malamin Allah, to kila da abin da ya dogara. Amma idan kaga malami shine gidaje, shine fantamo kaza, shine hawa motoci, shine kaza, wallahi ka kwantar da hankalinka. Bai da rumfa a kasuwa, bai da wata gona, bai da wani ƙoƙarin sana'a, amma kullum yana hanyar gidan gwamnati, kullum yana hanyar sakatariya, kullum yana hanyar gidan kwamishina. To da walaki azzalimi ne. Kuma abin da zai baka mamaki, yau har a cikin 'yan izala wallahi akwai bokaye. Ai mu mun san su. In mutum ya san bai da kunya ya fito ya ko gugan zana, wallahi sai na tona masa asiri. Sun fake da suna iskanci, suna zaluntar mutane. Ka je ka nemi sana'a mana, ko kuma ka fito tantagaryen bokanka da ka zo ka sa rigan sunna kana ƙarya da sunna. Wasu za ka gansu da zobuna, kar ka ɗauka zoben Allah da annabi ne ba. Kar ka ɗauka zoben Allah da annabi ne. Yana ta'amuli da aljanu, yana ta'amuli da kaza. Shi sa ɗan uwa, yi ƙoƙari ka gyara tauhidinka, ka ba Allah, za ka zauna garau, ba wanda ya isa ya tunkuɗe ka. Wallahi in kaga ka tunkuɗu daga lauhil mahfuz ne. Amma ɗan mace da ta tsuguna ta haifa da jini, wallahi ba abin da zai iya maka akan kaddaran Allah. Dole a matsayinka na musulmi wannan aƙidar ya ɗarsu ya zaunu a cikin jikinka. Ba wanda ya sai ci arzikinka. Ina so ka buɗe kunnenka da kyau. Ba wanda ya isa ya ci arzikinka, ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Kuma bari in gaya maka, ko da wani ya cutar da kai, sha huruminka, kwantar da hankalinka. Ubangijinka yake so ya girmama ka, ya ɗaukaka maka daraja, sai ya ba wani dama a ƙaddaran da daman haka ya hukunta, wadda ko bai sa hannu ba abin zai faru. Sai ka ga kaman wane ne ya tasiri, kuma wallahi ba shi ba ne. Saboda ka inda wani zai zo ya zuba carbi ya ce in ka isa ka tsallake, in baka zama kwado ba, ce bismillah ka tsallake, sai dai shi ya zama kwado. Amma kaga yanzu kai ana yanzu wallahi wani ya daura rawani, ya bata rai, ya ci goro, ya sa tauzali, ya ce in ka isa ga sandan nan tsallake mana in baka zama kwado ba. Sai ga mutum waye yayi turus. Ce kai malamai fa ba kyau. A ba malami ba, shedani dai ba kyau. Malami ƙoƙari yake ya hada bayan Allah da mahalicinsu. Kokari yake sawa bayan Allah ganin girman mahalicinsu, ba ganin girman kansa ba, ba ganin girman matsayinsa ba, ba ganin girman wani ba ko sa musu tsoron wani. Kun fahimci wannan ai? Kai lokaci na yi ba na mutuwa ba. Jama'a ba za ku gane ba ne, amma ni na san abin da nake ji. Kawai ka san mai karatu in ya zauna a kujeran karatu warwarewa yake. Amma ku yi haƙuri, ban da lafiya seriously, sai da aka raka ni bakin gyadda zan bugo muku wayan ce ba za ni ce wallahi sai na je. So an duddura mun magani kuma yana ta aiki. So yanzu ba gani ma nake sosai ba, ku yi haƙuri sai Allah ya kai mu gobe. Haka za mu dora insha Allah, ko da makyarkita sai mun yi karatun nan. Ba za mu ɗauke rana ɗaya ba, amma da sharaɗi. Duk ran da azumi ya kai 19 na sallame ku. Ita faƙada? Na? To wani dare ku kuke fara tahajjudi? Ai matsala kenan. Saboda ni abin wato matsala shine idan muka kai kar mu zo da asuba kowa ya disappear. Dan yanzu da an shiga goma ƙarshe wanda bai saba sallan dare ba da ka gan shi ka san shi ya dinga ha ha, saboda ai galibi wanda ya saba sallan dare da Ramadan da wajen Ramadan duka ɗaya ne, duka ɗaya ne. So shi bai saba ba, shi ɗan ƙarfe 1 ne. In kuma kun ce mu kai 30, I'm ready.
Wallahi I'm ready. To kaji mazaje suka ce a bashi 20 din, to na bari. So ya jama'a, ku yi haƙuri mu tashi haka da Allah, sai Allah ya kai mu gobe. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafi mana. Kowa na da bukatu, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah kar ya dora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya ba marasa lafiyan mu lafiya. Allah ka azurta mu arziki mai amfani. Allah, duk wanda ake bin shi bashi, Allah ka biya masa. Ya Allah, duk wanda ka jarabce shi da mata ko ɗa, Allah ka shirya masa iyalansa. Allah kar ka sa ƴaƴayen mu su zame mana azaba. Allah Ubangiji, ka shiga cikin dukan al'amuranmu. Ya Allah, wannan mawayacin hali da ake ciki, ya Allah ka kawo mana sassauci. Allah ka rufa mana asirinmu duniyarmu da lahiranmu. Allah, bayan da kake wa baiwa da ‘yantarwa a wannan wata mai albarka, Allah ka samu a ciki gaba ɗaya. Allah ka kai haske kabarin iyayenmu. Allah ka sa kaburburan iyayenmu da ‘yan uwanmu da abokananmu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah kar ka sa kabarin iyayenmu da ‘yan uwanmu da musulmai ya zama rami ne daga cikin ramin wuta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu du'a wa tub alaina ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. A daga ƙarshe kuwa akwai Alhaji Sani mai hula ne kuka ce ko ina yake ne? Ya tashi ne? Wanda ajiya aka ce Allah maɗaukaki ya karɓi ran ɗiyarsa. An ce ƙaramin yarinya ce ko? To muna fatan wannan yarinya ta zai mai masa jari a lahira. Yan uwa, mutuwan yara ƙanana akwai falala, babu daɗi amma akwai falala. ‘Ya'yayenka za su cece ka gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala. So muna fatan Allah ya sa ta cikin kafalatu Ibrahim. Allah Ubangiji ya girmama musu ladansu. Allah Ubangiji ya sa ta cikin rainon Annabi Ibrahim. Kuma dukkan wani wanda ‘ya'yayensa suka gabace shi, Allah ya sa su zame masa amfani duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.